Kuɗi, kana da kuɗi, me za a amfani da shi a wajenka? Kenan kuɗin wa za ta yi ma amfani? Talakawa ne. Inda Allah ya so da sai duk mutane ya zama masu kuɗi ko? Amma hikimarsa shine a sadda ya mai kuɗi ya yi talaka, shine talaka ya raɓi mai kuɗi ya amfana da shi. Sannan kuma a sadda ya mai ƙarfi ya mai rauni, shine mai rauni ya amfana da mai ƙarfi, shi ko mai ƙarfi ya taimaki mai rauni. An fahimta? To shine sai zan mutane ɗabi'ansu akwai rowa. Wannan rowa ita ta sabbaba ƙiyayya tsakaninmu. Kun fahimta? Kuna da Alhaji a unguwanku, ya zo tsakiyar gari ya gina muku bene, ga motoci yana hawa, ga manyan kaya yana hawa, amma ba shi, amma ku ba ku san amfanin ma dukiyarsa ba. Kun fahimta? Babu wani taimako da yake muku, babu wani tallafi da yake muku na rayuwa, ba wani amfani da kuke yi da shi a matsayin shi na Alhaji wani da yake cikin unguwa. To suka fahimci ba kuna damun su ma, sai suka yi unguwarsu daban ta masu kuɗi. An fahimta? Ta yadda talaka ba shi ba zuwa wajen. Amma me? To a wannan lokacin ne sai ga mutane suna jin haushin masu kuɗi, suna jin haushin su saboda ba sa taimaka musu, suna maka fatan bala'i ya fada maka. Saboda me? Saboda ka taimaka musu. Da 'yan fashi za su zo su shigo gidanka, kafin wani ya kawo maka ɗoki, talakawa na za su kama ɗoki. Haka ne? Idan da gobara zai kama gidanka, suwa za su zo su kashe maka kafin fire service ta zo? Talakawan da suka yi maƙwabtaka da kai. Ni na ga wannan da ido na, mai kuɗi ne sosai. Falon kawai sai gobara ta kama gidansa, har aka kashe wutan nan fire service ba ta zo ba. Talakawa ne dai, wayannan talakawan ne da ake mujawara da su a unguwa, su suka dinga ɗiban ruwa a ka, suna hawa suna zuwa suna kashe wuta, suka kashe wuta. Don kuma yanzu abin da kyau. Kuma idan ka mutu, talakawa su za su maka wankan gawa, ba haka ba ne? Me yasa kake musu ruwa? Idan ka mutu, wanda zai haka kabarinka talaka ne ko mai kuɗi? Ba ku fahimci abin ba? Talaka ne ko mai kuɗi? Talakar shi zai haka kabarinka. Suwa za su ɗau gawanka? Talakawa ne ko masu kuɗi? Ko abokanka masu kuɗi sun zo suna gefe haka, haka za ka su yi da hannu. Wala ba su matso kusa da gawanka ba. Kuma batun magana ma su zo su maka wanka, ƙarya kake yi. Talakawan nan dai su za a nemo su ma wanka, su za a nemo su sama da kafani, su za a nemo su zo su tara a kan kabarinka su maka addu'a. So saboda haka kaga ashe talakawa suna dawa, suna da rana, suna da rana. To amma sai ya ga mutum ɗan abin da ya kamata yi don ya tallafi rayuwarsu, ya kawo musu mafita, ya taimake su, ya rage musu raɗaɗin talauci da damuwar rayuwa, sai ga ya gagara. Illa iyaka ƙoƙarinsa sai azumi ya yi ya raba muku koko da siga, shikenan. Amma duk wani abu da ya shafi tallafin rayuwa, wani ba ruwan shi da ku. Amma a san da ya koma ga mahaliccinsa kuma ku ne gatansa. Ya kamata mutane su riƙa duba wannan. Da haka rowa masifa ce, tana daga cikin abin da ya sabbaba hallaka ga waɗanda suka gabace ku. Sai yake cewa me? Hamalahum ala an safaku dima'ahum, har sai da kai su zuwa ga suka ɗau mataki wajen zubar da jinanan junansu. Tunda yanzu baka taimako, su ne za su zama 'yan fashin da za su zo gidanka su maka fashi. Tunda baka taimako, su ne za su zo su yi ƙoƙari su ga sun sassace maka kayanka, ɗan janareton da ka aje, ɗan waye-waye da ka aje su sace. Amma idan ka zamanto mai taimakon su, to ba ma zuwa unguwan a ɗaga ma yatsa, domin ka zama talakawan naka ne. Shi yasa yana daga cikin abin da annabi ya so Ya ce Allah ka sa babu waɗanda annabi ya fi so irin talakawa, kuma cikinsu yake rayuwa, baya rabo da su, domin su ne asalin 'yan uwan nasa. Domin rayuwa irin tabariki ta masu kuɗi rayuwa ce wata ke ɗauke da ƙalubale da yawa. Amma ka shigo cikin talakawa kana kallon mutane suna amfana da kai, kana amfana da su, shine rayuwa. Yasa sada za ga mutum ya fito harkar siyasa, ku za ku zo ku cincina shi ku ba shi ƙuri'a, da cikin ku yake zama, tare kuke, talaka ne dan uwanku. A sadda yanzu ya zo ya ba aka ba shi ƙuri'a, daga nan kuma kun daina ganinsa. Da ƙasar nan an so a ɗau wata mataki game da 'yan majalisun ƙasar nan, abu ya ƙi shi ne cewa kowane ɗan majalisa zai daina zama a Abuja, ya zauna a ƙauyensu domin ya riƙa jin damuwar mutanen ƙauyensu. Ah, to inda za a yi haka yana an samu.